Na ga wani ma shashashan yana kiran Sheikh Yakubu Musa wai Katsina, wai jiharsa ta shiga hatsari, ya kira samari na ‘yan izala su zo su kara da Sheikh Yahaya Masussuka. Tabballaka. To a ina suke? A ina suke? Kuma da suke cewa sun yi izala da ɗan gungu lokacin ƙarya suke yi. Bari mu gaya maka, sanda Sheikh Usman ɗan gungu ya yi izala, mu lokacin jan baƙi muke yi. Jan baƙi muke yi. Amma bari mu gaya muku, da Sheikh Ismaila Idrisu, da Sheikh Usman ɗan gungu, da Sidi Attahiru Sokoto, da Yakubu Musa Kafancan Katsina, ko a izalan waɗannan da na ƙirga muku da ayoyin Ƙur'ani suke wa'azi. Da ayoyin Ƙur'ani suke wa'azi, da ayoyin Ƙur'ani suke wa'azi. Don haka kai ka zo kwanan nan ka ce wai ka yi izala da ɗan gungu, wala ƙarya kake yi. Ƙarya ce. To wannan muƙabala da suke kira, ai ɗan gungu yanzu ya wuce ya yi muƙabala. Yau ga mu aikin mi muke yi? Ina Masussuka? Ina Rurusa mai risala na Kano? Ina Abdul Azizi na Suleja? Ina Abdul Qadiri na Ashaka ɗan Malam Lawal? Ina Abdul Rashidi Imam? Kai ku zo in yi jagora in shige gaba. Idan muƙabalan za a yi, a zo a yi ta. Duk wani ƙunaƙuni ba zai yi ba. Wannan ihu ba zai kai ba. Su manya-manyan su masu hankali, ku lura da kyau. Kun taɓa jin suna zagin mu suna ce Ƙur'ani mai tatsine ne? A'a. Su gaddawan Ƙur'ani ne, qabla an yaltahiqu ila wato ilimin asri. Su gaddawan Ƙur'ani ne kafin su je su yi ilimi na zamani na yanzu. Don haka ba za su taɓa Alƙur'ani ba. Sun sani duk wanda ya izgilanci ma Alƙur'ani, sun sani duk wanda ya izgilanci ga wanda ya riƙe Alƙur'ani da istihza'i riddatun, sun sani ridda ne, shi yasa ba sa taɓa. In ka ga masu taɓa mu, to wannan ɗan gutsa-gutsin ne suke taɓa mu, wanda kuma su ba su yi karatu ba, wallahi. Ba su yi karatu ba. Don haka, idan muƙabala za a yi, ai Sheikh Usman ɗan Gungu abin da ya haifar yanzu ya wuce ya yi muƙabala. Da mu za a yi. Kuma mu ma in mun je, ko ni zan zauna a gefe ne. Amma ni zan yi jagoran aje. Yo ga yaran samari. A zo a buga da su. Idan wuta ta tirnike, mu ma sa ruwan sanyi mu kashe. Malam Usman ɗan Gungu ya fi ƙarfin ya yi muƙabala yanzu. Ya fi ƙarfin muƙabala. Yo, idan har ya zo yana muƙabala muna nan, to me muke yi? Me muke yi? Kuma Ƙur'ani, bari mu gaya muku, ya hallakar da arnan farko, ba zai bar na yanzu ba wallahi. Wallahi ba zai bar na yanzu ba. ‘Yan uwa musulmi, kuma littattafan da suke karantarwa yau, kun san mu dattawa a cikin wannan tafiya na kiran da'awan Ƙur'ani zalla, mu ba ma take a karatunmu. Mun bar wa su Masussuka, mun bar wa su Yunusa mai risala, su yi taken karatunsu da ki anna. Amma yau su gafarce ni, ina son su bani ɗani, in ɗana in ji nima.
Sun yadda? Ban ji ba. Sun yadda? To zan sawa karatun nawa take, amma aro. Taken karatu ne na farko. Ka san mu ba za mu yi taken sai yara muka bar mu ai. Amma taken da nake so in sa, jaki ya ɗauko kayan littafai, bai san me ya ɗauko ba, bai san inda zai kai ba. Za ku iya maimaitawa? Jaki bai san, a'a, bai san abin da ya ɗauko ba, kuma bai san, jaki bai san, bai san. Limaza nuridu an nadribahum bi kutubihim liyata'akkada alaihim ala annahum lam ya'rifu shay'an fi hadhihi al-kutub. Don mu ɗauki littattafansu mu buge su da shi, ya tabbata a kansu jaki ne yake ɗauke da kayan littattafai, bai san abin da yake ciki ba. Kuma ina ganin masu midiya, samarin ƙur'ani, masu midiya, masu iya wannan midiya ɗin da tsare-tsare, akwai inda nake gani suna hoton jaki su lafta masa kayan littattafai, ban san yadda suke yi ba. To a karatuna na yadda a nemo ƙaton jaki a lafta kayan littattafai don ya tafi da wannan taken karatu. Jaki ya ɗauko kayan littattafai, bai san abin da ya ɗauko ba, ko bai san inda zai kai ba. ‘Yan uwa musulmi, kuma ina so in buɗe karatun Habibu, matsalul ladina hummilu taurata.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Bisa.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Eh mana.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Koma suratul Juma'a, Allah ya ce matsalul ladina hummilu taurata. Misalin wanda aka ɗora musu, aka saukar musu da attaura, aka ce su yi aiki da ita. Misalin wanda aka saukar musu da Injila, aka ce su yi aiki da ita. Thumma lam yahmiluha, sannan sai gashi ba su yi aiki da ita ba. To kamathalil himari, kamar misalin jaki ne, ya hamilu, ban ji ba, ya hamilu. Jama'a, ga jaki ya ɗauko kayan littattafai, in ji Allah. Ya hamilu asfara. Allah ya ce, bi'sa matsalul qaumin ladina kadzabu bi ayatillah. Malam kuji, wanda suka ƙi Alƙur'ani, Allah ya misalta su da jaki ya ɗauko kayan littattafai. Allah ya ce wannan misali ya yi muni na azzaluman nan. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan yau karatun namu za mu ɗauki littattafan mu buge su da shi in Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qad bayyana hadha al-bayan munzu sinin. Wannan bayani na littattafai mun yi bayaninsa tun shekaru da yawa, tun zamanin mulkin Babangida. Mai so ya nemi karatun Sheikh Usman Ɗangungu na cikin garin Shika, inda ya tona asirin littattafai nan. Yau shekara 35. Shekara 35. Ku nemi karatun Shika a wajen Hassan Mai Kaset, za ku ji inda yake da. Wa ha nahnu al'an nubtirna li i'adati hadha al-bayan. Yau gashi wayannan maƙiya Alƙur'ani suna so su tilasta mu mu sake irin wannan bayanai, ɗan uwa musulmi. To, bari mu fara abin da yake cikin littattafansu kafin mu dawo cikin Alƙur'ani. Yace, ma baina qabril Mustafa wa minbari yalqahu fil manami ma'a taqahhuri, maktataba al hadisa illa tasala qablu wa sallaya wan nabiyya sa'ala.
Ya ce idan ba ku sani ba ku sani, tsakanin kabarin Annabi da mimbarinsa, kun san ga mimbarinsa ga kabarinsa. Dama da aka yi hijira aka koma Madina, ga masallacinsa ga gidansa a haɗe. Inda ake nuna muku kabarin annabin nan, to a nan ne gidan. Ga mimbarin da liman yake mana huɗu ba in mun je Madina, nan ne mimbarin Annabi a haɗe yake wurin. To suka ce Buhari a wannan ɗan tsakanin ya ga Annabi. Don Allah ku ji. Kuma Annabi na kabari shekara 182 tukunnaran na aka haifi Buhari. Don Allah ku ji. Shekara 182 Annabi yana kabari sannan aka haifi Imamu Bukhari. Amma da ya tashi da bara sai ce filma na ne gaskiya a cikin bacci ya ga Annabi.